A masu kallon mu, hakika wannan makaranta tana buƙatar gudunmu al'ummar musulmi, musamman a duk wanda ya ga wannan bidiyo zai mamaki a ce cikin garin Gusau ne waɗannan yara, unguwar da suke unguwa ce wadda kusan babu makarantar Arabiya a kusa wurin, wanda sanadiyar haka ne yasa ɗaya daga cikin al'ummar unguwar, wanda malamin islamiyya ne, ya ga akwai buƙatar ya ƙirƙiri makaranta a cikin gida ne ta da zai ba shi gudunmuwa, ko in ce zai ba da tashi gudunmuwa domin taimakon addinin mu na musulunci, wanda kasancewar ba mai ƙarfi ba ne, amma dai cikin gida ne ya yanka wasu wuri ƙwara biyu, ko in ce ɗaki da shaguna uku, da sunan ya ba da su sadakatu jariya domin ya gina su a samu a ga an yi aji ajujuwa uku domin a ci gaba da karantar da ɗalibai, ko in ce 'ya'yan unguwar, kasancewar unguwar unguwar talakawa ce, sannan kuma unguwa ce da kusan take kusan ƙarshen garin Gusau, kuma akwai yara ƙanana waɗanda ba su iya tashi daga unguwar su je nesa domin zuwa makarantar Arabiya. Wanda alhamdulillah, kamar da muka gani, ga na ya fara wannan gini, kuma Allah ya nuna mai ya kai ƙarshe, ya kai tsawo ne da taimakon al'ummar unguwa. Sai dai kash, kamar da muka faɗa cewa makaranta ce ta al'umma masu ɗan ƙaramin ƙarfi, a aikin ya tsaya cik. Wanda Allah albarkaci makarantar da ɗalibai da dama, sai dai kash, ɗaliban suna karatu ne a ƙarƙashin inuwar bedi, wanda in an ruwan sama dole sai dai kowane ɗalibi ya koma gidansu. Haka zalika a kullum dai nan suke wannan karatu, wanda na farko dai karatu ana buƙatar natsuwa a wurin yi ne, amma waɗannan yara zanne suke ƙarƙashin bishiya. Mun sani cewa kashi 99 na al'ummar da ke ciki, ko in ce na bidiyon da muke tura muku na wasu al'ummar da ke cikin wani yanayi, kukan taimake su. To wannan makaranta tana ɗaya daga cikin makarantar da ya kamata a ce mun zo an taimaka an ceto wannan makarantar ta hanyar ganin cewa an rufe waɗannan ɗakuna guda, ko in ce shaguna guda uku, waɗanda gare su ne, ko in ce ajujuwa guda uku, waɗanda gare su ne za waɗannan yara suke karatun addinin mu, addinin musulunci. Garu wanda ga wannan bidiyo yana so ya taimaka domin ganin cewa an rufe waɗannan ajujuwa guda uku, zai iya zuwa wannan unguwa ta Gidan Dutse a nan cikin wannan, yanzu Gidan Dutse a nan gada biyu, akwai yankin da ake ce ma Sabon Gida, a nan yake, domin ya ga wannan makaranta ya taimaka masu da abin da yake da hali domin ganin cewa an samu an gyara wannan makaranta. Haka zalika ga wanda ke nesa yana neman ƙarin bayani, kuma wanda ke nesa yana so ya tallafa da koda naira guda ne domin ganin cewa an tallafa an gyara waɗannan azuzuwa, to zai iya tura tallafi ne a wannan asusun ajiya namu mai suna Mai Biredi Charity Foundation a bankin UBA mai lambobi kamar haka: 10273007, ko in ce 0315, ko kuma ce 1027 30 0315, bankin UBA ne mai suna Mai Biredi Charity Foundation. Allah shi ba mu ikon taimaka domin ganin cewa mun share waɗannan yara hawayensu ta hanyar rufe masu waɗannan azuzuwa ƙwara biyu domin yin sadaka mai gudana. Allah shi ba mu ikon taimaka.